Kallon barkanmu da haka, a halin yanzu muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, a ma'ana a cikin gidan gwamnatin jihar Zamfara, inda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya sai babura ƙwara 1,500 domin baiwa 'yan tsaron gari waɗanda ya yi ƙoƙarin samarwa domin ganin cewa sun ba da tasu gudunmawa wajen tsare al'ummarsu. Waɗannan babura ƙwara 1,500, kamar yadda ya faɗa a wajen ƙaddamar da waɗannan babura, babura ne waɗanda za a yi amfani da su a wajen tsare garuruwa waɗanda za a rarraba a dukkanin ƙananan hukumominmu 14 da ke jihar Zamfara. Waɗanda baya ga waɗannan babura akwai kuma motoci ƙirar Hilux waɗanda mai daraja gwamnan ya samar domin rarraba su ga waɗannan mutane. In dai ba ku mance ba, a 'yan watannin da sun ka wuce ne a gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya yi yunƙurin samar da waɗannan matasa waɗanda za a wanda ko in ce an ka zaƙulo su daga dukkanin ƙananan hukumominmu 14 da ke jihar Zamfara, waɗanda za su taimaka ma jami'an tsaro a wajen samo bayanai na sirri akan waɗannan 'yan bindiga da suke ci ma jihar Zamfara tuwo a ƙwarya da ma wasu jihohin arewa da ma Najeriya kwata, wanda kusan in ce masu magana sun ce da ɗan gari akan ci gari, kuma mugu shi ya san makwantan mugu, wanda da 'yan gari ne za a taimaka domin nuna makwanta da kuma kare al'ummarmu, wanda muna fatar a wannan yunƙuri da an ka yi zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya, wanda waɗannan babura za a rarraba su ne ga su waɗannan matasa domin tabbatar da cewa sun tsare a yankunansu, kuma duk lokacin da an haga cewa ga wani abu zai faru, za a hawo su ne domin a je a kai ɗauki ko wani abu matare kama da haka. Wanda waɗannan mutane dai waɗanda an ka ɗauka za a ba su makamai waɗanda suke akan doka domin ganin cewa sun tsare al'ummarsu ba tare da
Executive Governor of Zamfara State, who double at the peacemaker of the time, to formally deliver his address and commission this project. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. As you have seen, this is about 4 o'clock in the morning. Since yesterday, we are discussing the security situation in our dear state. And now we are unveiling the security equipment that were purchased by my government that will give to our community protection guards, which we are going to unveil right now for onward transmission to various emirates, 90 emirates that we have in the state.
Allah sa ku aljanna Firdaus.
Ana ba lahiya an buɗa mu.
Allah sa ku aljanna Firdaus.
Nan ku ba da hanya da Allah ku sake. Tashi nan da Allah. Tashi nan.
Nasiru, matso.
This car that you see is equipped with security features. It's brand new Hilux Toyota, which will be given to each and every emirate for community protection guard. It is equipped with so many security features. My God Wa ta'ala help us to defeat our enemies. So, by God grace, we are going to defeat the most
Kusa in ce ma tun dai jiya ƙarfe 4 muke gidan nan domin a tattauna abubuwa da sarakuna da mai girma gwamna da kuma jami'an tsaro da kuma ainihin duk mai ruwa da tsaki akan sha'anin tsaro, wanda yake abubuwa da dama an tattauna akan sha'anin tsaron da ya shafi jihar Zamfara. To alhamdulillahi, kuma yanzu kaga cewa bayan motocin da aka bayar 200 zuwa ga security, yanzu ga motoci guda 20 wanda aka bayar, wanda su za a yi aiki da su na daban ne, da kuma babura ga sunan 1,500 wanda ake sa su kuma za a rarraba su a kowace masarauta, wanda su ma akwai ayyukan da za su yi na daban. Dole a ɗauki matakai akan sha'anin tsaro domin a ga cewa ita jihar Zamfara ta samu zaman lafiya. Abubuwa ne ba wai jihar Zamfara ba, kowace jihohi yanzu ana cikin matsaloli, ba Najeriya kuma ɗaya ba, sauran Afirka da sauransu duka ana samun ga matsaloli. Amma dai mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle ya zo da wani tsari wanda muka ganin cewa insha Allah wannan tsarin da za mu yi, da izinin Allah, al'ummar jihar Zamfara za su samu zaman lafiya. Domin in ka duba za ka ga cewa Shinkafi da Zurmi da Birnin Magaji da Anka da kuma wani ɓangare na Tsafe da sauransu har zuwa Mada, za ka ga cewa an fara samun sauƙi, kuma mutane suna noma da sauran abubuwa, kuma an ɗaukar mutane. So ina tabbatar maka cewa ba da daɗewa ba, da izinin Allah, jihar Zamfara za a samu zaman lafiya insha Allah.